'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni Momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne da suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adetokunbo. Kada ku manta, farashinmu duk irin na Kano.
Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Mu ne atamfa da leshi.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Zanayi, kuka zanayi, ko kwadai kewa zanayi. Kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice.
Rudani.
Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka, ji nake yi ba ni ba ce ba.
Rudani.
Kun ganni na cikin
Rudani. Rudani.
Waiwa za ya so ni, in ji nima za na so shi, ya tausaya min ya bani, ya duba hali na ya bar shi. Wayo ina ta kuka, ya zana yi?
Rudani.
Kukan zuciya yana da zafi, mai sa zuciya ta dinga zafi. Mene zanyo in samu sanyi? Na san da cewa ina da laifi. Na saka ina a
Rudani.
Na jefa kaina a
Rudani.
Ta yaya zan kauce?
Rudani.
Shikenan ya zana yo, ya zan yi ne in fita rudani?
Sai Allah na rudani, rudani. Babu magani gona, kai ke da magani. Komai ya sanani, na san kana tare da ni. Ga ciwo na jiki na ƙoƙarin ya kada ni. Ina ta bayani, sun kasa gane komai game da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Ruɗani na shiga, ya Allah ka fitar da ni. Komai zai faru sai ya faru, abin da ba zai faru ba baya faru.
Wallahi baba, ban taɓa aikata wannan mummunan al'amarin da kuke zargina da shi ba, musamman ma in rasa wadda zan saba wa Allah da ita sai Fatima. Haba umma.
To wai haka kawai dan an tsane ka, an ƙi jinin ka, sai a yi maka wannan ƙaryar? To bari ka jin gaya maka Mubarak, duk garin nan babu wanda bai san kana tare da Fatima ba. Akan me to za a yi maka ƙarya?
To ai ni umma, ba mata ni ba, ita kankin kanta Fatima ban yadda za ta aikata wannan al'amarin ba, domin na san ta farin sani ba fasika ba ce.
Kai Mubarak, ka nutsu ka ji abubuwan da za a faɗa maka. Duk ka bi ka kiɗime, ka kiɗima kanka. Bayan bayani ya bayyana, an zo har gidan nan aka faɗa mahaifiyarka cewa ta haihu. Kuma bayan haka ma hatta ƙanwarka ta ganta da yaro a goye. Kuma kana can za a ƙulla sharri da ita ne? Bari in tambaye ka, daga daren jiya zuwa yanzu kun haɗu? Ka bani amsa, kun haɗu da ita?
Ban haɗu da ita ba baba.
Kun yi waya da ita?
Tabbas mun yi waya da ita baba. Lokacin da na kira ta kuma na ji Kukan jariri a gidansu. Amma Umma, sai dai in baƙi ne suka zo gidan da jariri. Fatima ba za ta yi haka ba. Ku yadda da ni.
Ka ji ba? Ka ji ba? Ashe ma kai ka san da zancen jaririn, amma kake ɓoye mana. Ko ba haka ba?
Umma na, wallahi ba sanin maganan nai ba. Na fi zaton dai ko baƙi suka yi. Ya kamata a yi bincike kafin a zartar da hukunci.
Kai dakata Mubarak. Kallanni da kyau sa idan ka anawa. Mu ɗin nan da kake gani ba abokanka ba ne, mu iyayenka ne. Ka zauna ka baje mana zance, kai mana dalla dalla don mu san makama. Ba za ka zauna muna yin nan kana yin nan ba, mu yi nan ka zille nan. Ka tsaya ka warware mana bakin zare da abawa, mu san me aka yi, mu san me ake ciki. Koko malam.
To ai shi kenan, ƙarshen nuna isa da jiji da kai ya zo ƙarshe. Tun da aka ce Fatima za ta auri ɗan boko take mana wani gani gani. To ai gashi nan.
To wani gani gani za ta muku, ita ɗin banza, ita ɗin wofi, ita ma da ta yi kwantai aka fake da ciwon wai Mubarak ake jira. Ai alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ke fatin kina sha shida aka miki aure, ƴaƴanki biyu, ke kuwa ke ma yanzu na biyun kike goyo. To me za ta gwada muku?
Kin gani fa inna, shi sanya kwata-kwata bana shiga sabgar yarinyar nan, domin ɗan karatun boko nan da ta yi gani take gaba ɗaya kamar tafi ƙarfin kowa.
Malam, ya dai na ga ka shigo cikin damuwa, me yake faruwa ne? Ko dai mai anguwan bai karɓi jaririn ba ne?
Ki tashi ki je ki buɗe wa yaya ƙofa dan tare muke da shi.
A ai ƙofar tsimma fa kawai na sa na ɗaure. Ina jin maganar su jinjin sun shigo, na ce bari in zo in same su. Malam, wai yanzu ya ake ciki?
Mai unguwa ya ce ba zai karɓe shi ba, sai dai mu kai shi police station ko kuma mu aje shi a wajenmu har lokacin da wanda suka yadda shi suka zo neman sa.
To fa yanzu malam, police station ɗin za ku je kenan?
Wace police station kuma, Ladi? Yaya Adana ce ba fa wata police station da za mu je. Sai dai ita Fatima da uwar ta ta san yadda su yi da yaran.
Malam, ni fa jikina ya fara bani wani abu, kamar fa akwai lauje cikin naɗi a al'amarin nan.
Wani abu kuma jikin naki yake baki?
Malam, mai anguwa fa ya ce ba zai karɓi yaron nan ba. Sannan kuma yaya Adnan ya ce ba zai je police station ba. Daga ganin zancen nan fa akwai lauje cikin naɗi.
Ke Ladi, wai me kike nufi ne?
To malam, a ce cikin dare a tsinci jariri, kuma Fatima ita kaɗai ce a gurin da ta tsinci jaririn nan. Malam, ko dai mutane ake son renawa hankali, kawai dai a ce Fatima ce ita ta haifi abinta.
Amma Ladi, ban taɓa tunanin wannan baƙin halin naki ya kai haka ba. Yar ɗan uwan nawa kike aibatawa haka? Yarinya mai kamun kai da ladabi da biyayya wanda duk cikin unguwan nan kowa yana yaba halinta.
Ya haƙuri malam, ni fa ba wai cewa ne ta aikata ba fa, kawai dai misali nake da yadda aka tsinci abin.
Misali kuma da wannan abin? To bakin ke sar ɗin ya kashi. Wai Ladi, me yasa ke ba kya faɗan alkhairi ne a koda yaushe? Lafiya na ganku haka kamar wanda za su je gidan biki?
Eh, lafiya kalau. Daga wajen gaisuwan dan uwan mijin Abula muke, shine muka ce bari mu biyo nan.
To shikenan. Da Allah kar ku kai yamma, kun ji ko? Yawa, bari an je shirya zan tafi kasuwa.
To a fito lafiya.
Allah ya sa.
Wai a gaban 'ya'yan kan ma sai an ƙaryata. Kin san fa baya fasa laifin dan uwan shi, baka isa ka faɗi gaskiya ba. Abin nan da duk unguwa ya faru kuma kowa ya gani, waye san ma ko ita ta aifan ake ta rufa rufa.
Haba inna, sai ka ce baki san baba ba, kin san fa baya son laifin ƴan uwansa.
Ni ce shaida.
Kuka zanayi ko kwadai kewa zanayi, kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse.
Hajiya, ki lallashi yaron mana, ko ba ke ce mahaifiyarsa ba?
Yallaɓai, ba ita ce mahaifiyarsa ba, tsintar shi muka yi mu ma.
Tsintar sa kai? Kamar yaya?
Eh, jiya na tsince shi bayan na dawo da anguwa da daddare. Ana ta ruwa shine na wuce gida da shi.
Allah mai iko. Har yanzu dama ana tsintar yara? Mu gan shi?
Hajiya, sannu ku da ƙoƙari fa.
Amma dai hajiyan aka tsinci yaro ba gidan mai unguwa ake kai shi sannan a da shi police station.
Ranka ya daɗe, ai can muka fara kai shi. Mai unguwan ne ya ce ba zai karɓe shi ba, wai ba shi da abincin da zai ciyar da shi. Shi ne ma ya ba mu shawara mu kawo shi nan ɗin.
Don hajiya, nan da kuka kawo mana shi, muna da abincin da za mu ciyar da shi a nan ne?
Ku yi haƙuri yallaɓai. Gani na kuma hukuma ne ai.
Hajiya, magana ki haka take, amma ina so ki sani kan cewa shi case irin wannan baya yiwa dole sai da mai unguwa a ciki. Na farko kenan. Sannan na biyu, ga shi yau kin ga Asabar, DPO baya nan, bai zo aiki ba. Abu na uku kuma shine DCO shi kuma ya tafi Abuja seminar. Saboda haka abin da ke so da ku shine, hajiya, ku rubuta jawabanku, sai ku tafi da jaririn zuwa ranar Monday in Allah ya kai mu, sai ku dawo. Ina ganin wannan shine abin da zai yi.
Yallaɓai, don Allah ku taimake ni ku karɓi yaron nan. Wallahi in na ce zan koma da yaron nan in riƙe shi zuwa ranar Litinin, ba zai yiwu ba. Yanzu haka ma fa cikin tashin hankali muke da mai gidana akan yaron.
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku karɓi yaron nan.
To hajiya, yanzu mun karɓi wannan jaririn, so kuke mu saka shi a sel?
To. A'a yallaɓai, ba haka muke nufi ba.
Hajiya, abin da nake so ki gane shine ba fa yadda za a yi mu anshi wannan yaron. Kuna ɓata mana lokaci ne kawai. Ku rubuta report ɗinku, ku tafi da yaron nan zuwa na Monday, sai ku dawo da shi. Wannan shine fa abin da zai yi.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana, ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Hey,
Salamu alaikum. Kana buƙatan kayan mata da maza masu kyau da kuma inganci? To maslaha ta samu a Shopping Hub. Muna da atamfofi manya da ƙanana, laces da lafaya, muna da takalmi da jaka, muna da kayan yara ɗinkakku, sannan kuma muna da kayan
To, yaro sai a ce Allah ya gafarta masa. Mu kuma warhamna ba'daha. Wato haƙuri za ka yi. Ita ƙaddara haka Allah ya yi ta. Idan Ubangiji ya ƙaddara al'amari, to ba mu makawa sai ya faru. Sai dai kuma in abin da Allah ya shirya shine wato a'ala kuma afdalu. Ka gane? Ka yi haƙuri. Ita kuma wannan baiwa Allah ka ci gaba da yi mata addu'a Allah ya tashi kafaɗinta. Domin an ce cuta ba mutuwa ba ce. Da kuma Allah ya baka mafi alkhairi.
Amin Daddy.
Daddy, ka manta abin da Mommy ta faɗa maka ne? Ai cewa aka yi mahaifarta ta samu matsala, ba za ta sake haihuwa ba.
To haka ne, amma kuma ba a tara sani da Allah. Kuma cuta ba mutuwa ba ce. A daina mugun fata.
Daddy, bari kuma koma asibitin nan. Ina ga bayanan ta farka.
Allahu Akbar.
Ya Hashim, ka gaida Anti Kairiya, ni ma zan zo anjima.
Daddy, tun da fa aka dawo daga makabartan nan yake ta kuka. Sai ka ce babban mutum ne ya mutu ba yaro jariri ba?
Ke kin san ciwon mutuwar ƙaramin yaro ma irin wannan? Eh? Ai abin yana da wato taɓa zuciya fiye da yadda ba kya tsammani.
Alhaji, ta ya za a yi Asalamiya ta san ciwon haihuwa, ita da ko aure ba ta yi ba?
To haka ne.
Ni wallahi tausayin yaron nan nake yi.
Dole ne abin tausayi.
A ce haihuwa uku, mata daga wanda aka yi bari sai wanda aka haihu babu rai. Gashi ya ɗauki son duniya ya ɗora wannan matar tashi. Haba dan Allah.
Ni wallahi Momi daɗi nake ji ma da aka ce ba za ta sake haihuwa ba. Kin ga kenan hakan yana nufin ba za su haihu da yaya Hashim ba. Shi kenan kin ga mun huta, ba mu ba haɗa jini da matsiyata.
Anti Aslamiya, kin san abin da ke faɗa kuwa? Matar da ba ta ɗora ma kanta wannan abin ba, amma ke kamar farin ciki ke da shi.
Kai? Ni sa'ar ka ce da zaka gaya min wannan magana? Tukunna ma ya tsomo bakinka a wannan zance.
Ya isa haka. Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Ki riƙa maganganu irin wannan a wannan lokacin haka ake yi?
To Alhaji, me laifin Asalamiya a cikin wannan maganar? Yaron nan ka duba ka ga yadda ya zama. Masifa wani soyayya tsakaninsa da yarinyar nan da ya ƙwarzabi ransa da shi. Gashi na yanzu a dangi yanda ɗan mata zankaɗa zankaɗa suke ta bibiya suna son shi. Bai ɗauki ko ɗaya ba, ya makale akan wannan yarinya. To yanzu gashi nan duba ka ga abin da ya faru bayan rasa 'ya'yan da su ɓare-ɓare da sauransu, yanzu gaba ɗaya ma ɗungurungun wai haihuwa da hanji, an ce ba za ta sake haihuwa ba. Kaga Allah ne ma ya so shi aka ce mai ba za ta sake haihuwan ba, ya dangana.
Yanzu dai tunda ba kwa son laifin Asalamiya, ni bari in tafi kasuwa.
Alhaji, ai ba haka ba ne, gaskiya ne ai.
Da me ba zai so ta ba? Ke lokacin da kika wahal da mutane.
Ai gaskiya ce Alhaji.
A'a, na fa gaskiya. Sai na dawo.
To, a da lafiya. Allah ya tsare.
Yaya zanayi, kuka zanayi, ko kwadai kewa zanayi. Kamar zuciyata ji nake za ta tarwatse. Na
Mubarak, Mubarak.
Na firgice. Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba.
Mubarak.
Mubarak, Muhsin, lafiya kake ta kira na haka a gigice?
To ai kai zan tambaya lafiya, ina ta kiranka a waya baka ɗagawa. Me ya faru?
Wallahi Muhsin, kaga ban ma san ka kira ni ba, kuma kaga wayar ba a silent na sata ba. Kawai ni Muhsin ina cikin ruɗani ne, ina cikin tashin hankali, ba na cikin hayyaci na kwana 2 ne.
Yanzu nake dawowa daga wurin aiki, sai na tarar da matasan nan da ke zama a ƙofar gidanmu suna hirar wai Fatima ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma yanzu abin da ya dawo da ni kenan gida. Baba ya kira ni Muhsin, ina cikin tashin hankali akan wannan maganar ta haihuwar Fatima.
Amma maganar nan da gaske ne ko kuma ƙarya ce ko kuma tsegumi ne na irin mutanen unguwarmu?
To, ni dai ba zan ce eh ba kuma ba zan ce a'a ba. Kawai abin da na sani, idan na kira ta a waya ba ta ɗauka, sai ta kama min kame kame. Kuma so da yawa in na kira ta sai in dinga jin kukan jariri. Amma ni na shiga ruɗani, ban san me yake faruwa ba.
A to shikenan, maganar nan ta tabbata. Amma shawarar da nake so in baka Mubarak, gaskiya a zo a ɗaura auren nan yau, gobe ta tare. In ya so a zo a rufa ma juna asiri.
Muhsin, yanzu kai ma zargina za ka yi? Kai da muka tashi tare tun muna ƙanana? Kai ya kamata ka ba da shaida akan ɗabi'una da halayyata, domin ka san abin da zan iya da abin da ba zan iya ba. Yanzu kai ma kana zargina zan aikata abin da Allah baya so? Kai.
Ba haka ba ne.
Kai.
To idan dai haka ne, shin ɗan na waye?
Abin da nake so in sani, da haka zan je gidan nasu yanzu. Duk abin da na tabbatar zan gaya maka.
To shikenan, ba damuwa, sai ka dawo.
Shikenan.
A dawo lafiya.
Ina yini? Ya yaro kuma?
Lafiya ƙalau.
Hajiya.
Daga ina?
Ki bari kawai, ba na jin daɗi ne, zan je a duba ni.
Ayya Allah.
Shine na ce bari in zo mu gaisa da ku.
Ya jikin naki?
Alhamdulillahi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Ladi.
Na'am.
Wai ni kam da gaske ne abubuwan da na ji ana faɗa?
Bari in je in kwantar da yaron nan, ina so.
To ki rarrashe shi ya samu yayi bacci.
Wannan abu dai kam akwai ayar tambaya.
To wa ya sani? Ni ma kaina ina zargin ciwon Fatima ce ta haifi abinta.
To anya ko ba ita ta haifi abinta ba ne take ta rufa rufa saboda kar mu sani?
Gashi nan dai abu adu, amma in ta yi tsami kowa zai ji.
Ah, ai wuyarta ta bugu ne, tana buguwa za mu ji.
Insha Allah.
To ni yanzu bari in samu in tafi asibiti a duba ni.
Ke Zulai, yanzu a tsadan magungunan nan har kina iya zuwa asibiti?
Ladi kenan, an barki a baya. Baki da labarin gwamnatin Kano ta shirya wani shirin wanda ake ce mai Kachima?
Sai suke yin me kenan a asibiti?
Ba da magunguna kyauta. Abin da zaki kawai katin 'yan ƙasanki zaki je ki rijista da shi. In kika yi rijista da shi, maganin ki kyauta, duk abin da zaki asibitin kyauta za a miki. Shi yasa ni ma na je na yi rijista, da ni da mijina da 'ya'yanmu duk kyauta muke kwasa. Aiki ya kamata ma ki je ki rijista, ga ki da 'ya'ya ga jikoki, ke ma ki amfani gwamnatin.
Ke Zulai, yanzu gwamnatin jihar Kano ita ce ta kaddamar da wannan hukumar da take taimakon al'umma?
Tabbas, amma fa ma gajiyayyu irinmu. Idan dai baka da shi to za ka iya zuwa. Kin ga ai damuwa ya zo ƙarshe, ni yanzu bari in tashi in tafi asibitin. In ya so idan na dawo zan zo in ci gaba da jin wannan zancen da muke.
Idan da wani labarin za ki ji aikin Miki ko.
Baki da matsala. Bari in tafi, idan na dawo sai in zo in ƙarasa jin labarin.
To in dai da labari ai kya ji.
A ba damuwa, jin labari.
Ke ma kin san ai ba zan ɓoye miki komai ba. Sai mun yi magana.
Ai unguwarmu ɗaya da 'yar uwar Mubarak, Sahura. Bari na kira ta na faɗa mata, ai saboda ya kamata ta sani, ko ba haka ba?
Kira ta ki sanar da ita duk halin da ake ciki.
To. Ai ni ban da ma kati, ina ga ₦5 ce ta rage, bari dai in mata flashin in ji.
Kai, wannan jarabawa irin taku. Daga ku har mazajen naku babu babu kullum kamar beran masallaci?
Haba dan Allah, a ce wai ₦100 ma kacal ta gagari bawa a wayarsa wanda zai yi kira, ga ku da 'ya'ya a gida. To yanzu in wani abu ya sami 'ya'yanku kuna buƙatar taimako, ya za a yi a taimake ku?
Ai ni fa inna kina ji, da a ce zai dinga bani ₦100 100 a kullum, wallahi da na yi arziki war haka.
To ai gara ke ma kina da wayar. Ni fa kwanaki da na zo gidan nan na haɗu da Usman ɗan gidan kawo Adnan. Ya bani wata tsohuwar wayarsa da ya dawo da ita daga makaranta hutu. Tun da na taka na shiga da ita gida cikin dare ya lallaba ya sace wayan nan, sai wayar gari na ga babu waya. Da na tambaye shi kuma ya ƙememe ya ce min shi ba shi ya ɗauka ba. Kuma kin ga daga ni dai sai shi muke kwana a cikin ɗakin nan, sai wa'annan 'ya'yan. Wa'annan 'ya'yan me suka sani akan waya?
Yanzu shi wannan ba zai daina wannan sace-sacen da yake yi ba. Ya ɗauki waya sai ka ce nama? Ni ba kwanaki kin ce an kama su a cikin unguwa suna wartar waya ba, an kai su police station? Har yanzu bai daina ba?
Kin ga ya daina a can waje da ya ji wahala, ya sha ya ji uwar bari, amma dai cikin unguwa wallahi ko yaro kika aika da canji ya gani sai ya kwata. Bare kuma cikin gida da ban isa in yi ajiya ba.
Kunga, dan Allah hiran nan naku ya ishe ni. Ina dai kati ne baki da shi, ba ni nan ban gashi. Kira ta da waya na. Kira ta ki gaya mata, ki sanar da ita komai, kar ki raka. Ai gara kowa ya sani mutuwar yawa kaka ce.
Ganni na cikin ruɗani.
Salamu alaikum, Sahura.
Hajiya Abla, kwana biyu. Ya kuke, ya yaran kuma?
Wallahi lafiya ƙalau. Ai in gaya miki dama gida wai na zo sai na ji wani mugun labari. Shin ce bari na kira ki in gaya miki ko kina da labari?
Mugun labari kuma? Me ya faru, Abla?
To ai in gaya miki, Fatima ce fa ta haihu jiya da daddare.
Fatima? Ke tsaya, wai wace Fatima ma ke nufi?
Fatima mana, Fatima ɗaya ta gidan Baffa Adinanu, wacce Mubarak zai aura.
Ke Abla, da Allah bana son shirme. Fatima da bata da aure, ta ya za a ce min ta haihu?
To, kin ga abin da kowa fa yake ta faɗa kenan. Kin gani ni ma gida na zo. Gaba ɗaya gidan gaba ɗaya babu daɗi in gaya miki, kowa yana cikin tashin hankali. Fatima dai ta ja mana abin kunya. Domin jiya ina gaya miki ana tsaka da ruwan sama, kawai sai ta haifi ɗa namiji. Kuma kin san wani abu? Ana zargin wannan cikin na ɗan uwanki ne Mubarak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wai dan Allah Abla, da gaske ke Fatima ta haihu?
Haba Sahura, zan miki ƙarya ne? In baki yadda ba kin ga, ki shigo unguwan sai ki sha labari da kanki. Domin kuwa ina gaya miki magana ta karaɗe ko ina da ko ina a cikin unguwan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello, salamu alaikum. Sahura.
Ta kashe ni?
Sahura. Ai kwa dai ta kashe.
Kashe wayar ta yi?
Ta kashe.
Ha, to ai mutuwar yawa kaka ce, gara da aka gaya mata kowa ma ya ji a garin nan.
Wallahi.
Sako ya je inna, wallahi yau ina cikin farin ciki domin ko Fatima babu ita babu auren nan har abada. Da ana tai mana kwambo za a auri ɗan gayu mai babur. Sai a yi auren magani ai.
Ai kuwa ba Mubarak ba. Duk duniya babu wanda zai yadda ya auri Fatima. Saboda baƙin cikin da Maimuna ta guma min a zamantakewan mu na facala. Irin abin da ta guma min na facalanci, wallahi sai ta karɓa a ƙwaryar shanta. Har gori Maimuna take min, ita tana da 'ya'ya maza guda biyu, sannan da mace guda ɗaya. To ma wai aihuwa ya zama abin gori ne? To yanzu wa yake da wani abin yi a cikinsu? Su dai wa'yancan mazan suna can, wai suna makarantar nan ta gaba da sakandare, University suna can.
University.
Ita kuma nan ga ta nan gansamemiya a cikin gida ba aure. Ke ita da uwar ma fa in suka jera ta baya sai da wuya ki gane wace ce.
Kin san inna, idan na ce Fatima yar uwata ce, yayata ce, ba a yadda. Wai ai ita ta fi mu kyan jiki, kuma ita waye waye, kuma ya aka ita bata yi aure ba.
Kyan jikin banza da wofi? Ba gashi nan za a kare a gida ba? Ko kuwa ai alhamdulillah, ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba, tun daga kuna kuna ɗakin mazajen ku da daɗi ba daɗi kuna renon 'ya'yanku. A'a. Ji fa nake kaman ƙaran babur.
Eh mana.
Ko dai Mubarak ɗin ne ya zo.
Ai kwa dai ina ga shi ne.
Barin ci in gani.
Rudani.
Alhamdulillah. Na samu kyautar ₦200,000.
200,000? Ta yaya ka samu?
Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay Shop sa kuɗi sai data.
Cash Pay Shop? Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay Shop tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay Shop za ka samu data 1 gig akan naira 250, za ka samu 2 gig akan naira 550, haka kuma za ka samu 5 gig akan naira 1200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Shop Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay Shop suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Shop.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Shop.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
To gashi nan ya zo. Ehe, gashi nan ya zo kuma babu inda za ta je, ko nan da can ba za ta matsa ba, ba inda za ta.
To ai ni na riga na daɗe da yanke wannan hukuncin, mai gida. In dai aure da shi ne an gama shi, ba inda za ta.
Yawwa. Ina wani yarinya take?
Mama, Baba, ku yi haƙuri, ni dai komawa zan yi tunda ya sa mota.
Ya samu me? Au. A'a, to kin faɗi gaskiya. Ai babu shakka Ran Rice ta cancanta ma a yi biko da ita. Jeki. Ya jeki? A'a, jeki mana.
Jeki?
Tafi abin kike. A'a.
Ta fa tafi kuma.
Yo ba ta ba. Mu ma mun ce ya tafi saboda mun ga Ran Rice.
Daga ganin Ranar Rice sai tafiya.
Kwarai da gaske.
Masha Allahu, Rana Rice ita ce nan ba ta ɗaya inganci, kyau, ga garɗi a baki, ga washar-washar a tukunya.
Kwarai ma kuwa, ai ita Rana Rice ta musamman ce a wannan zamani.
Mai gida, na ji daɗi.
A'a, hau mota mu yi gida. Almura kenan.
Tabbas ta fi sauran. In na ce ta fi sauran, ina nufin garɗi a baki da huwa wara-wara ga daɗi wajen tauna. Mata su ne mata take shinkafar Runner Rice ita ce shinkafar fita kunya ga taro ko a restaurant.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ne ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai in dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero. Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuni na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Na ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
Ni Maniri zai manna hauka? Ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp don wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan, dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni fa ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in nauke kai ma.
Haba, haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Haka kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Oh, ya ji
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne ba wata baby bace, ni ne. Me Indo ta ma ka sake ta.
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka miki ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida, in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba ne.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data bas da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya, biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTime, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya, sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Rudani. Rudani. Kun gani na cikin rudani.
Kau. Lallai wannan abin yana nema ya tabbata. Tunda na ga tun ɗazu ina kiran Fatima amma ta ƙi ɗaga wayata.
Mubarak.
A?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya gida?
Ina Ladi.
Na'am.
Ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai kuwa dai ba sa nan. Fatima da babarta sun yi can haka gabas da jariri a baya.
Jariri kuma? Wai abin da mutane suke faɗa ya tabbata gaskiya ne kenan?
To gashi nan dai. Duk mun shiga rudani, mun rikice, mun rasa ya zame. Muna wayan gari kawai muka tsinci jariri a gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Mubarak.
Maimuna, kun dawo?
Kai ne da rana tsaka haka?
To, umma ni ne, an dawo lafiya?
Lafiya kalau.
San da dawo.
Yau sannu.
Sannun ku da dawowa.
Bari in shiga daga ciki. Kai ma ɗin ku shiga cikin soro ko? Ku shigo soro.
Sannu da dawo.
Sanyi ne na firgice. Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Ah, rudani.
Ai yau ƙaryar ku ta ƙare. Sai mun ji yadda za a yi ƙarshen kaset ɗin.
Fatima.
Na.
Waye miki ciki?
Waye min ciki? Me kake faɗa ne haka ya Mubarak?
Kin san me nake nufi. Ki gaya min waye miki cikin yaron da yake goye a bayanki. Ba wani maganar ɓoye-ɓoye, Fatima.
Na shiga uku.
Domin magana ta riga ta gama zagaye gari. Kowa ya san cewa kin haifi ɗan shege. Haka ba wani maganar ɓoye-ɓoye.
Na shiga uku. Yanzu kenan sharrin da ake yi min a unguwan nan kenan? Wallahi ba ni na haife shi ba. Jiya a hanya na na dawowa na tsince shi ya Mubarak. Ya ma za a yi ka yadda da wannan magana? Yanzu haka fa daga police station muke, mun je mun yi reporting ɗinsa. Idan da har ni na haife shi, zan je in yi reporting ɗinsa ne.
Kin tabbata abin da kike gaya min shine gaskiya?
Haba ya Mubarak, ya za a yi ne maka ƙarya? Haka ake ciki ne wai? Jiya ne kaɗai na san ba mu haɗu da kai ba a wata 9 da mace take yi idan tana da ciki. Ka taɓa gani na da alamun ciki ko kuma ka taɓa gani na da wani da har za ka ce ya min ciki? Tun da na tashi ban san wata soyayya idan har ba taka ba. Ya za a yi ka ce min na yi ciki?
Fatima, na shiga ruɗani ne. Yanzu haka majiyoyi da yawa suna ta furta wannan mummunar kalmar a kanki, har suna alakanta wannan jaririn da yake bayanki da cewar ni ne miki ciki kika haife shi. Yanzu haka ina wajen aiki aka kira ni a gida. Iyayena ma sun yadda cewar Fatima kin haihu.
Wannan wani irin masifa ne, wallahi ba ni na haife shi ba. Wallahi tsintar sa na yi. Kuma mun kai shi police station, sun ce sai ranar Monday za su anshe shi, sai dai mu yi report. Yanzu haka a hanya sai da muka siya madara muka kaɗa muka bashi ya sha, yana ta kuka. Umma ta ce babu mai bashi mama. Amma a kalle ni a ce ni na haife shi. Wallahi ya Mubarak, ba ni na haife shi ba, ka yadda da ni.
Na yadda da ke, Fatima. Kin san ba na shakku a kanki. Ba kuma na zillumin ɗabi'unki dan na san ke mutunce ta gari. Don Allah ki yi haƙuri. Sharrin mutane ne. Yanzu za ku riƙe jaririn nan har zuwa Monday ɗin?
Gaskiya ban ma san ya za mu yi ba, saboda baba ya ce babu ruwan shi. Police station ɗin ma ni da Umma muka je, bai je ba, ya ce ba zai je.
Ki je gidan. Idan kuma Abba ya nuna bai yadda ki zauna da yaron a gida ba, sai mu tafi da shi mu koma police station ɗin. In je in roƙe su alfarma. Ina ganin sun ƙi karɓarsa ne saboda ba namiji kika je, inda da namiji za su iya karɓarsa.
To, bari na shiga gida.
Kai, Allah, Allah, Allah ka tsine wa munafukai maciya amana in yaɗa jita-jita.
Fatima, na ji kamar kina kuka a soro, lafiya dai ko?
Amma ashe sharri ake ta yi min a cikin anguwan nan wai na haihu.
Inna lillahi. Waye yake yaɗa wannan mugun labarin haka, Fatima?
Sani ba. Ni ma Mubarak ne yake gaya mu wai an ce wa 'yan gidansu na haihu. Shine ne masa bayani.
Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Daga taimako kuma sai sharri.
Baba ya fita ne?
A'a, yana cikin shirya da yake yi.
Amma Umma, kin gaya masa yadda muka yi a police station?
Sai yanzu kuka dawo? Wai sake dawowa kuka yi da yaron nan?
Malam, wallahi ca suka yi a taho gida da shi ranar Litinin, in za a koma sai a koma da shi.
To wallahi ba ku isa ba. Mu riƙe wannan yaron har kwana 2 a nan gidan? Kwana ɗayan da ya yi a gidan nan ba da son raina ba. Saboda haka ku san yadda za ku yi da shi.
Abba, ya Mubarak yana waje. Ya ce idan har baka yarda mu aje shi zuwa Litinin a nan ba, za mu koma police station, zai roƙe su su karɓe shi.
Wannan ya yi daidai, shi ya kamata. Ku koma da yaron nan, in ba haka ba yaron nan ba zai ƙara kwana a gidan nan ba. Ni kun ga fitata.
Malam, za ka fita kuma ba kai karin kumallo ba, bari in duba maka ko kunu ne ma.
Me zan yi da abincinki? Ni ko yunwa ba na ji. Kun riga kun saka ni a cikin masifa, a ce har yanzu ban fita kasuwa ba, na shiga masifar da ban ji ban gani ba. Ina amfanin irin wannan? Ba zan ci ba.
Barka da fitowa.
Barka ka dai.
Barka dai.
Mubarak.
Na'am.
Ka ji irin sakarcin da yarinyar nan ta yi ko?
Wallahi ni ma yanzu take gaya min da abin da ya faru.
Ban taɓa ganin yarinya mara hankali irin Fatima ba. Jiya da daddare lokacin da ka kira ta a waya, ta shigo da yaron kenan a gidan. Wallahi tashin hankalin da muka samu a gidan nan, ko baccin kirki ban yi ba.
Ka yi haƙuri, baba. Yanzu ai idan ta fito za mu koma police station ɗin. Za mu yi duk mai yiwuwa. Insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Na gode, yanzu zan je kasuwa.
To shikenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Gaskiya duniya ta zo ƙarshe.
Ina, zo mu je ki gane wa idanki, Fatima ce hada goyo za a tafi. Mu je ki gani da idanki, mu je ki gani. Ya Mubarak. Abba ya ce ba zai riƙe jaririn nan a cikin gidan nan ba.
Ni ma ya min bayani. Ki zo kawai mu wuce police station ɗin.
Kamar zuciyata Ji nake za ta tarwatse. Na rasa ya zan yi ne, na firgice. Ruɗani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka. Ah, ruɗani.
Hello? Hello?
Yauwa Daddy, baka samun kuɗin ba.
Hello?
Daddy, baka samun kuɗin ba.
Kai, wani irin naci kake da shi ne haka? Baka gani abin da nake ne?
Daddy, lafiya kuwa? Ba mu taɓa ganin ranka ya ɓaci haka ba.
Ki bari kawai, kaya ne fa na yi oda. To ina ganin suna nema su yi kuskure su kai mun ƙasar da ba Najeriya ba. To shine nake ta ƙoƙarin yadda zan yi na same su.
Daddy, dama akan wannan ne matsalar ka? To ai akwai hanyar da zaka same su cikin sauƙi a waya.
A to in dai haka ne bari in zo in ji.
Daddy, za ka iya magana da su ta hanyar Smile Boys da Alpha, Ratel da kuma Kirani.
Ba fa a Najeriya fa suke ba, a ƙasar waje fa suke ba.
Duk inda mutum yake a duniya za ka iya magana da shi ta wannan sabis ɗin.
A'a. To amma shi wannan a ina ake samu kenan?
Sirri shine manhajar Dataway.
Dataway?
Daddy, ba iya fa wannan ba, suna da data mai sauƙi mai inganci.
Daddy, ka jarraba manhajar Dataway, za ka ji daɗin ta.
Ku garzaya Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Dataway.
Idan kun sa kuɗi a manhajar Dataway, babu charges ɗin ko sisi.
Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani dukka za ku same su ne a manhajar Dataway, wadda su dama musamman an tanade su ne domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa.
A manhajar Dataway za ku iya sayan katin wutar lantarki.
Za ku iya subscription na cables ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTimes.
Sannan za ku samu katin kira akan farashi mai sauƙi.
Za ku iya duba sakamakon jarrabawa kamar WAEC ko NECO.
Ko da kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya maida shi ya koma kuɗi a wannan manhajar.
Muna da ma'aikatan da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafenku.
Dataway, sauri da inganci.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina nima a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
Ai, in dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha. Mero? Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya. Ki tuntuni na daina wahala da wannan jigilar. Duk a nan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi, ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
It's Studio Records.
Duniyar ado, duniyar ado, duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai. Nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Yawwa, wai don Allah ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaranka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta Nan nake duba sakamakon jarrabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Karfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Rudani. Yaya zanayi, kuka zanayi, ko kwadai kewa zanayi.
Na shiga uku. Wato goyo ne a bayan Fatima, abin da ake faɗa ya tabbata kenan.
Ya duba hali na ya bar shi. Wayyo ina ta kuka.
Umma Maimuna, ina yini?
Jinjin, Abula.
Na'am.
Sannunku. Ya garin?
Ai mun je biki ne can baya, shine muka biyo, sai baba ke faɗa mana abin da ya faru.
Wallahi, ai abin tashin hankali babu daɗin ji.
Eh wallahi, ai da yake ma taimako ne, Allah dai ba mu lada.
Amin.
Ni kam kaman Fatima da Mubarak fa na gani sun fita a babur da jariri a goye a bayan su. Wani har yanzu police station din ba su karɓe shi ba ne?
Ba su karɓe shi ba. Sun ce ba sa aiki ƙarshen sati, sai dai a koma ranar Litinin.
Ikon Allah. To yanzu Umma, da na gansu sun hau babur sun tafi, ina za su kai yaron kenan?
Ya isa haka wannan tambayoyin da kuke mun. Da Allah ku banni in ji da abin da yake damuna. Haba, me haka ne? Haba.
Gaskiya ne. Sai dai ki yi haƙuri Maimuna. Ni babu ma abin da ya fi damina irin maganan nan da ta fara yaɗuwa a unguwan nan. Tun daga gani har ke a cikin gidan nan an san babu mai ciki, kuma babu wacce za ta kuma aihuwa a cikin mu mun kulle. Fatima ce kadai za ta iya aihuwa a cikin gidan nan. Kun ga, ku tashi matafi.
Ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Rudani, kun ganni na cikin rudani. Rudani.
Kun ji ko? Malika.
Na'am, Mummy.
Ina kuma za ki tafi a wannan lokacin?
Ta za mu yi da ango. Yanzu ma yana waje yana jira na.
A'a, kuma a wannan lokacin? Ai da kun bari zuwa dare. Fita da dare ai tafi daɗi.
Mummy, ke ma kin san ba wani isasshen lokaci gare shi ba. Tunda ya ce mu je yanzu, it's better kawai mu tafi yanzu kawai.
To shi kenan, a kawo min tsaraba.
Don't worry, Mom. Zan kawo miki abin da kika fi so. To, sai an jima.
Sai kin dawo.
To.
Kun ji abin da na gaya muku ko?
Sister Samira, za ku iya kula da patient ɗin dan kafin na shigo duty, ko kuma ku kira Dr. Samuel. Ok, to shikenan, yanzu dai duk abin da za a yi ku yi mata duk alluran da rubuta mata jiya. Ok, sai na shigo.
Haba dan Allah. Za mu fita kuma kana wani ɗaga wayar patient? Haka muka yi da kai?
Tuba nake. Ba zan ƙara ɗaga wayar asibiti ba har mu je mu dawo.
Promise?
Promise.
Okay. Let's go.
Mu je?
So.
Salamu alaikum. Iya.
Alaikum assalam. Lafiya Sahura, na ganki da gudu kamar an koro ki?
Iya, baki ji labarin abin da yake faruwa ba a gari? Na ganki a zaune baki da wata damuwa?
Ai ni ko ni nake da damuwa. Nan zuciyar nan ta kamar in ciro ta in kai ta randa in sa ta ta yi sanyi in da ita ƙirji na. Yanda kika san in fashe da kuka, wallahi haka nake ji, bakin ciki kawai, na rasa inda zan saka raina a cikin gidan nan. Ke kuma wa ya gayo miki?
Iya, kin san unguwar mu ɗaya da Abula, yar ƙanin baban Fatima. Ita ce take gaya min ko ina an san magana a gari. Kuma yanzu ina tafiya na ci karo da Fatima tana bayan mashin ɗin Mubarak ya goya ta, ga bebi a bayanta.
Ya goya ta?
Ko kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato ya nuna mutanen unguwa shi ya tsandare ya kuna baya tsoron kauri kenan ko? Har ya goye ta saboda ba shi da kunya, ba shi da mutunci. Bayan ciwo gidan nan mutunci da ya sannan ya kuma nunawa a gari yana tare da ita dai hakan abin yake. To kuma wai ina za su?
Wa ma ya sani? Ai bai ganni ba balle ya tsaya. Wallahi iya Mubarak ya cuce mu. Dan shege a cikin zuri'ar mu.
Wallahi na gaya miki, Mubarak ya gama cutar wannan zuri'ar tamu baki ɗaya. Ni babban tashin hankali na ma tun da malam ya shiga ya kwanta bai fito ba, ni dai tsoro nake kar ma hawan jininsa ya tashi saboda bakin cikin yaron nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ki yi haƙuri ke baki.
Yanzu iya idan mazajen mu suka jiya ya zami?
To sai dai ku toshe kunnen ku mana. Ai dole ma su ji abu a gari ɗaya.
Abinda Allah ya ita dai jarabawa ba ta sallake kowa, ni ma gani cikin ta kusan na yi afkawa. Abinda zai faru babu wanda zai iya canzawa ko ya hanawa.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a. Hashim. Sannu. Allah sarki Hashim. Sai da ka biya gida ka je ka karɓo kayan abincin nan.
Wallahi ko mama. Ah, mama. Bata farka ba ne?
A'a, bata farka ba.
A'a. Kariya. Kariya. Inna lillahi. Kariya.
Hashim, Kariya, me yake damun ki?
Ina dakta ya?
Je ka kirawo likita.
Ba zafi ba ne mama?
Ban sani ba. In sauri Hashim, kirawo likitan. Kairiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kairiya, me yake faruwa? La ilaha illallah.
Salamu alaikum. Yau sannu. Wallahi mata ta ce take wani irin jijjiga. Gaba ɗaya tana ta shibirin, ni ban san me yake faruwa ba dai.
Subhanallah.
Dan Allah yanzu wani likita ne yake duty?
Yanzu dai mu je na ganta, ke kuma Ummi ki kula da nan wurin.
Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ke da muka zo za mu ci abinci. Kin zo kina ta duba duba cikin jaka. Ko so kike sai na baki a baki?
Kai dai.
So kike sai na baki a baki ne?
A'a.
What's this? You surprised me.
Of course.
Wow.
Kaga, ka saka mun, ni ma na saka maka. Ba wadda ta isa ta shiga tsakaninmu, sai dai mutuwa. Ka yadda?
Ba dole ma in yadda ba ma, akwai wanda ya isa ta shiga tsakanina da ke ne? Ai babu wanda zai shiga tsakanina da ke. Sai dai mutuwa.
Ita ma mutuwa in ta zo, ta ɗauke mu a tare.
Eh, na yadda tare za ta ɗauke mu, amma ta fara ɗaukan ki da safe sai ta zo ta ɗauke ni da daddare.
Ka gani dai saka mun abincin yana wucewa.
To, bari in sa miki. No. Yes.
Oh my God. I love you, my man.
I love you too. Ni ma saka min na ko ni ba ni da shi.
Oh, yes, that's true. I said no answering of calls from hospital.
Eh, ai ba wai asibiti bace ba kin gani. New number ne. Da Allah ki bani dama in daga saboda ban san menene ba, ban san wane ne ba. Please.
Alright. Na baka 5 minutes kacal kai magana.
Hello?
Wa alaikum salam. Dan Allah, dan Allah da dan Allah kana ina? Ina buƙatar taimakon ka yanzu. Sunana Hashim, mijin Kariya wanda kama CS a nan dan Allah.
Ah, Hashim, me ya faru?
Wallahi yanzu nan na dawo na ga matata ta kama wani jijjiga tana ta shibirin. Ban san me yake faruwa ba wallahi. Dan Allah kana ina ne? Ka san kai kadai ne ka san matsalarta. Dan Allah dan Annabi ka zo ka taimake ni. Dan Allah ban san rasa ta wallahi.
Okay, to shikenan. Ga nan ga nan yanzu ina hanya yanzu zan to. Alright, yanzu nan zan to.
Dan Allah, dan Allah, ya kamata mu je a ceci rayuwar matan nan, dan Allah ki haƙuri.
Yanzu ni shikenan ba zan ba da lokacin ka, Fahad. Ba zan iya zaman awa ɗaya tare da kai ba?
Ba haka ba ne ba. Rayuwar matan nan ce, ya kamata a ce mun taimaka. In so sai mu tafi tare. Kin gane? Mu tafi tare, in so sai mu dawo mu zo mu ci abincin. Kin ji?
Wannan abincin kuma fa, Fahad, ya za a yi da shi?
Sai in mun dawo sai a bayar da shi, in mun dawo sai mu yi orderin wani. Please. Dan Allah ki taso mu tafi.
Yallaɓai, ka taimake mu don Allah. Idan muka koma gida da yaran nan, wallahi muna cikin tashin hankali. Ku rufa mana asiri ko karɓi yaran nan. Ku ne hukuma, hakkin kula da irin wannan kayan tsintuwar naku ne.
Dakata, Dakata ya isa dan Allah.
Yallaɓai.
Abin da nake so in gaya maka shine ba wani taimako da zan iya yi muku. Bayanin da na yi mata da ita da mahaifiyarta, kai ma shi zan maka. Ina fatan ka fahimce ni. Idan ka gamsu kuma shikenan.
Wai yanzu kana nufin har sai ranar Monday sannan za mu dawo da shi? Daidai ne hakan kenan, yallaɓai?
Da wani yare nake maka magana? Da Hausa ba nake maka magana. Kaga, dan Allah malam, kuna ɓata mu lokaci, kuna iya tafiya.
Zo mu tafi. Amma dai ai gaskiya ba mu je kawai.
Ku je na ce.
Yallaɓai, aikin ku ne fa.
To za mu yi abin da za mu cutu ne?
A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau mambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala su akwai tim ɗin karta kwana.
Rudani. Idan na waigo gani nake yi kamar in dawo ba za na kai ba. In zauna in ta kuka ji nake yi ba ni ba ce ba. Ah, rudani. Kun ganni na cikin rudani. Ah, rudani. Waiwa za ya so ni, in ji nima za na so shi, ya tausaya min ya bani, ya duba